Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Yana shirin in gari ya waye ya aika a kirawo Malam Sambo ya haɗa su. Da asalatun fari sai Kyauta ya gudu daga gida ya tafi nasa yawo. Da ya ga idan ya zauna cikin gari za a yi ta nemansa har a same shi. Sai tuna akwai wata kasuwa kamar mil 5 daga Galma inda ake taro, sai ya nufi can. Ya sani kuma akwai wani yaron ubansa can yana sayar da hajoji. Da ya je sai ya ce wa yaron ubansa an yi musu fitar makaranta ne domin sallah ta kusa. Ya tambayi ubansa ya zo wurinsa a kasuwa. Yaron ya ce, "Kai Kyauta, watakila ƙarya kake yi, baka taɓa zuwa nan ba, ko dai ka gudo ne?" Ya ce, "Wallahi ban gudo ba, idan kana tsammani ƙarya nake yi, ka aika a tambayo." Ya ce, "To zauna." Rumfar kuwa ta cika da baƙi masu yar kayan sallah. A cikin baƙin nan kuwa akwai wani wanda yake da kuɗinsa a jaka, ya sa a cikin kayan da ya saya, ya tada ƙafa ya tashi. Kyauta kuwa ya lura sa'ad da ya kwance, ya biya wani kallabi da ya saya, ya mayar ya ajiye. Can an jima sai ya tashi ya fita, ya yi bawali, ya ɗebi kayan da ya saya, ya ɗora bisa kuɗin ya fita. Da ya gama bawali, sai ya ga wata riga, ya tsaya yana ciniki. Kyauta kuwa ya tashi, ya faki idon mutane, ya ɗauke kuɗin, ya fita abinsa. Bai yi wa kowa sallama ba. Da baƙo ya gama cinikin riga, dillali ya biyo shi rumfa ya karɓi kuɗi. Da ya zo ya hankaɗa ya duba kuɗi, sai suka ce, "Ɗaukar mu inda ka aje mu." Nan da nan sai ciri ya tashi a rumfa, kowa ya tsaye, aka bincike masa kaya ga baki ɗaya, ba kuɗi. Aka nemi Kyauta aka rasa. Kica-kica sai rumfar alƙali. Aka tafi aka mai da jawabi. Alƙali ya sa aka yi cajin rumfar kaf, ba a ga kuɗi ba. Sai ɗaya daga cikin waɗanda suke zaune a rumfar ya ce, "Allah ya gafarta malam, wani yaro fa ya zo rumfar, ni kuma da ganinsa ban yarda da shi ba. Da aka zo kuwa ana ceton kuɗi, muka neme shi muka rasa." Alƙali ya tambayi mai rumfar, "Wani yaro ne?" Ya ce, "Gafarta malam, ai Kyauta ne, ɗan mai gidanmu Malam Shehu." Alƙali ya ce, "Ɓarawon yaron nan? Babu shakka shi ya ɗebi kuɗin." Ya sa aka yi ta cigiyar yaron ba a gan shi ba. Sai da ƙyar aka samo shi. Da aka kawo shi gaban alƙali, ya tambaye shi, "Kai ka shiga rumfar wancan yau?" Ya ce, "Ni dai ban shiga rumfarsa ba, ni ma yanzu na zo kasuwa." Alƙali ya ce, "Kai dai ka faɗa mini gaskiya, in dai ba wata magana kake nema ba." Da ƙyar da wayo ya ce shi ya shiga. Alƙali ya ce, "Ka faɗa mini gaskiya, sa'ad da ka shiga rumfar baka ga mutumin nan da kuɗi ba?" Ya ce, "Allah ya gafarta malam, ban lura ba, wanda bai je siyan komai ba ya kula da kuɗin mutane?" Alƙali ya ce, "Ka ga lokacin da ya tashi?" "Na gani." "Me yasa lokacin da ya tashi kai kuma ka fita rumfar ba ka yi sallama da kowa ba?" Ya yi shiru. Alƙali ya ce, "Ina kuɗin da ka ɗauka nasa?" Ya ce, "Ban ɗauki kuɗinsa ba." Alƙali ya ce, "Idan ka faɗa mini gaskiya ba ka wahalar da shari'a ba, ba zan ɗaure ka ba." Sannan Kyauta ya ce, "Ni ne na ɗauka." Alƙali ya tambayi baƙon, "Kuɗinka nawa ne?" Ya ce, "Fam 3 da sule 10." Alƙali ya ce, "Kyauta, kaji?" Ya ce, "Haka suke." "Ina suke?" "Na kashe 30, saura fam 2." "Kawo fam 2n." "Suna can, na haƙa rami na binne." Alƙali ya haɗa shi da yaro suka tafi, ya tone ya kawo. Alƙali ya ce a tafi a yi kiran ubansa maza. Nan nan aka tafi aka kira wa Malam Shehu. Da ya zo, alƙali ya mayar masa da jawabi ya ce, "Gashi ɗanka bai isa shari'a ta ɗaure shi ba, sai ka biya, ka tafi da ɗanka, ka san dabarar da za ka yi da shi, domin kuwa gaba ake duba, ka san da ya isa shari'a da an ɗaure shi." Malam Shehu ya fidda kuɗi ya biya. Da ya komo gida da la'asar ta yi sosai, rana ta kusa faɗuwa, ya shiga da Kyauta gida ya kulle shi. Daren nan ko abinci ya hana masa. Gari na wayewa ya sa yaronsa ya tafi ya kirawo Malam Sambo. Da ya zo ya shiga gida, ya taso Kyauta a gaba, ya kawo shi wurin malam. Ya ce, "Gashi nan, ni dai ya gagare ni. Idan na bar shi tare da ni, wata rana zafin rai zai sa in kashe shi. Tafi da shi ka sa a mari, kada a kwance shi sai ya sauka. Kai, ko ya sauka ma sai na ga halinsa ya sake. Kada ka raga masa komai. Abin da duk yara ke yi, Ka sa shi, kada ka dubi wai don yana ɗana. Malam ya ce, to, abin dai da mamaki, yaro wanda babu wanda yake so da gani kamar sa, ga shi da karatu ga ladabi ga kowa. Sa'a ɗaya ya lalace. Ya tafi da Kyauta ya buga masa mari. Yana nan yana karatu, ya dami dukkan 'yan makarantar da malamin, ba su da ikon su aje komai sai ya kawar. Haka dai shekara guda har ya kusa saukewa. Rannan Malam Sambo ya ce su tafi su yiwo ciyawar jinka. Suka tafi, ana tafe yara suna yi masa shaƙiyanci da ba'a. Da suka kai kowa yana ta yankar ciyawa, sai Kyauta ya rabu da sauran yara ya tafi can. Ya ɗauki laujensa da duwatsu, ya dubi mari ya yi ta bugawa har ya buɗe. Ya share wuri ya yi rubutu da hannu ya ce, Malam, ga ƙarafanka nan, ka san wanda za ka sa masa ba ni ba. Ya kawo mari da lauje ya ajiye ya yi tafiyarsa. Yara suka gama ciyawa, kowa ya ɗaura ba a ga Kyauta ba. Babbansu ya zuba yara suka watsu cikin jeji suna neman sa, ba su gan shi ba. Sai wani yaro ya zo ya ga mari da lauje a kai, ya ɗauka ya karanta abin da aka rubuta. Ya mayar ya ajiye, ya kirawo sauran yaran suka gani, aka komo aka gaya wa Malam Sambo. Nan nan ya tafi wurin Malam Shehu da ɓacin rai ya ce, na zo ne in shaida maka, yaro na aike su ciyawa tare da yara ya gudu. Malam Shehu ya ce, shiru, abin da ake gudu ya auku. Malam, yanzu na rabu da yaron nan kenan. Na sani ko da Allah zai nufi in gan shi, sai dai baƙin ciki da kunya. Yaya kenan? Kyauta kuwa ya miƙa cikin duniya abinsa. Uban ya saka aka yi ta nemansa, ko labari ba a ji ba. Sai haƙura ya ce, na sani lallai idan ba mutuwa ya ba, ina zaune za a zo min da labarin wani mugun abun da ya yi. Kyauta ya yi ta yawace yawacensa har ran nan Allah ya kai shi wani gari babba kamar Galma. Tsakanin garin kuwa da hanyar jirgi bai cika nisa ba. Da ya tafi ya sami ‘yar ƙwarya, idan yamma ta yi ya shiga gari yana bara. In ya sami talla ya yi, in ya tafi wani lokacin ya cinye kuɗin, a kamo shi a bubbuge shi a sake shi. Rannan ya tafi wurin akawun kanti, ya ce masa yana so ya zauna tare da shi ya riƙa ɗibar wa matarsa ruwa, ya yi masa aiki. Rannan ya tafi wurin akawun kanti ya ce masa yana so ya zauna tare da shi ya riƙa ɗiba wa matarsa ruwa yana yi masa aiki. Akawun kanti ya gan shi wayan yaro ne, gashi kuma da kyau, ya ce idan ta yarda zai ɗauke shi kullum kullum ya zo. Rannan sai akawu ya ce, shikenan, ka komo gidana ka zauna. Akawun ya tambaye shi, ina garinku? Ya ce garinmu da nisa, ni ma ban sani ba. Gama ni tun ina ƙarami iyayena suka mutu, aka ba da ni goyo ga kakata, ita kuma ta mutu a wani gari. Shi yasa nake yawace yawace na. Yana nan gidan akawu, matarsa da shi duk suka amince da shi. Sai ya shiga kanti lokacin da yake so. Idan akawu za shi gida cin abinci sai ya bar shi tsaron kanti. Kyauta kuma sai ya taɓa halinsa, amma da wayo ba yadda za a gane ba. Ana nan rannan sai ya ce da kawu, na ji barguna suna ciyuwa a samu, ya kamata ka bani in tafi, watakila ma ƙaru. Idan na sayar kuma in yo gyaɗa. Akawu ya ce, to gobe idan jirgi ya zo, zan auna maka waɗansu hajoji ka tafi, zan kuma baka kuɗi. Ya yi ta murna. Tun da yamma ya shirya masa kaya na wajen fam 20. Da safe ya kawo kuɗi fam 10 ya bashi, ya ce ya riƙa sayan gyaɗa da su kafin ya sayar da hajar. Ya sa masa kaya a jirgi. Da fitar Kyauta kuɗin nan fam 10 su ya fara sa musu sanda ya rafke, waɗanda kuma ya samu na hajoji ya kashe. Bai sai komai ba. Shiru-shiru akawu bai ji motsinsa ba. Sai ya tada wani yaronsa ya tafi ya ga abin da Kyauta yake ciki. Ka san duniya idan mutum yana da samu baya rasa masoya. Sai wani ya riga yaron akawu ya tafi ya gaya wa Kyauta. Akawu yana aikowa a caja kaya. Da Kyauta ya ji haka nan, sauran kayan da ke tare da shi sai ya ɓoye su. Ya sa wa ɗakin da yake kwana wuta, ya koma ya yi tulu. Da yaron akawu ya zo ya iske Kyauta ba shi da komai, ko riga ma sai ‘yar tsumma. Ya tambaye shi ina kaya, ya ce kaya wuta ta cinye, kuɗi kuma an yi mini sata. Yaron akawu bai ce masa komai ba, sai ya koma ya shaida wa mai gidansa. Nan nan akawu ya sake aikawa, aka yi rahotonsa, aka ji kuɗi ya kashe ne, ɗaki kuma shi ya sa wuta da hannunsa. Da yaro ya sake komawa ya shaida masa, sai ya ƙarar Kyauta gidan sarki. Aka sa nan da nan aka tafi aka zo da shi. Sarki ya bi maganar duka, ya iske Kyauta ya tabbata mugun yaro. Ya tambaye shi garinsu, ya ce shi mutumin Galma ne, cikin Galma kuwa ɗan Malam Shehu.
Sarki ya ce, Allah wadanka, ka zama ɗan banza, ko da na sami labarinka. Nan nan ya rubuta takarda ya aika Galma a shaida ubansa ga ɗansa an kama shi ya yi zamba ya zo. Da aka zo da takarda, Malam Shehu ya karanta. Sai faɗa cikin gida da hasala da ɓacin rai, ya ce, ko da ma na sani ba zan ga yaron nan ba sai da wani baƙin ciki. Rannan ya yi shiri ya ɗauki kuɗin da zai biya da kuma tufafi da kuɗi domin ya rarrashe shi ya komo gida. Kwanci tashi har suka kai garin.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.